Gari ya waye.
Masu kallo, barkamu sake kasancewa da ku a wannan rana ta Juma'a. Sannunmu da jimirin kallon tashar Arewa 24 247. Shakka babu, Arewa 24 tana nishaɗantar da ku a kowane lokaci. Yau muna tare da Naomi, inda za mu kasance da ita a cikin shirin Gari Ya Waye. Na barka da safiya.
Mustapha, barkanka da shigowa, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya Ngozi?
Ngozi kalau.
Na san masu kallo za su dinga mamaki ko Ngozi Wela ce ko wace ce.
Za su ce wace ce Ngozi?
Zan gaya muku wace ce Ngozin nan, amma sai bayan fage.
Ngozi lafiya kalau.
Na'am. Mustapha, to ina ganin a gurguje ya kamata, ka san kusan kullum dai mukan ja hankalin mutane ko kuma mu tunasar da mutane irin abubuwan da suke faruwa.
Na'am.
Gaskiya wannan karin, Mustapha, ina son mu ɗan yi magana ne akan, ban san yadda zan kawo maka maganan ba. Kusan mutane wajen biyu zuwa uku sun yi min report in wannan same case ɗin. Ka gane, a wannan zamani da muke ciki yanzu, gaskiya kowa, ko masu kuɗi ne ko marasa kuɗi ne ko 'yan zaman daidaiku ne, ana ɗan shan wani gashi fa na daban.
Na'am. Ya ana karɓar kiɗan general a sama.
So misali ana karɓan, exactly, ka gane.
Mm.
So misali yanzu, kamar misali ka yi min tambaya ko ka tambaye ni in taimake ka akan wani abu, na nuna maka bani da wannan abu a wannan lokacin.
Mm.
Ba abin da zaka koma baya ka dinga yaɗa da wani. Saboda baka san situation ina a wannan lokacin ba, ko ban gaya maka situation ba, ka dai san me yake faruwa a wannan lokacin.
Gaskiya wannan magana da kika yi magana ce wadda duk mai hankali ya kamata ya nutsu ya gane cewa ana cikin wani hali, samu ya yi kaɗan kuma buƙatu sun yi yawa.
Sosai. Sun ƙaru.
So a lokacin da ka ce wane taimaka min da kaza, ko kuma zan iya samun aron kaza, da ma wanda ake ba su kyauta da wanda ma ake ba su aro, za ka requesting, maybe ka requesting 10K, maybe ka samu 5K ko ka samu 2K. Wani ma ya ce ka yi haƙuri saboda halin da ake ciki.
Wani ma ya ce ka yi haƙuri. Sosai.
Wani ma zai ce ba ni aro, idan ka bashi aron ba za ka sake jin ɗuriyarsa ba har sai lokacin da
Sai kuma za a zo karɓan kuɗin kuma a dinga ɓuya, a dinga wasan ɓuya.
a ringa ku zama surukan juna.
Gaskiya, wato gaskiya a Mustapha, mutane ya kamata su gane ba wai mutane ba sa son taimakon mutane ba. Yanzu the life is very hard ne.
Mm.
Kowa yana ƙoƙarin ya san yadda zai fita da kai ne.
Gaskiya.
Ka gane, yanzu akwai wani abu da ya faru, wata ta bi ni akan DM.
Mm.
Ba wai ina proud of abin ba ne ba, amma gaskiya gwanda in fito in faɗa.
Mm. Mm, mm.
Dan wasu na ganin kamar ba yau kana musu magana ko suna maka magana, kana ganin kamar ba ka son ka ansa su.
Ai yana da kyau saboda mutane su ɗan kiyaye. Mm.
So wannan baiwa Allah dai ta tambaye ni abu kaza kaza, sai na ce mata ba komai, bari ga zuwa ƙarshen wata, tunda ni ma albashi nake jira, sai salary ce ni.
'Yar salary ce.
Ka gane, da wannan lokacin ya zo sai na tuna da ita haka, sai na dan koma DM ina, sai na dudduba wanda na ga zan iya taimaka wannan lokacin.
Mm. Mm.
Tunanin kuɗin da ya niyan bata, na niyan bata 10,000, gaskiya har ga Allah.
Mm, mm.
To amma sai na ga wasu su ma sun zo da request ɗin su nasu daban, sai na ce to why not in raba abin nan biyu mana, instead of 10K ɗin ba mutum ɗaya, why not in raba su mutane biyu? Kawai sai na ce baiwa Allah, turo account number ɗinki.
A Naomi, kin san wani abu?
Eh.
Idan da mutane za su ce yanzu misali kawai ke idan muka ce DMs ɗin da ake miki, Naomi ban kaza kuɗin makaranta, Naomi ban da lafiya, Naomi, idan za ki fito da wannan DMs ɗin, mutane hankalinsu ba zai, maybe ma sai yayi doubling salary ki.
La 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 la. Allah na gode maka. I'm telling you fa, sosai ma sai ya yi double. Wani fa in ya tambaye ni wani abu, wallahi har tsoro nake ji, ce an yana da wannan kuɗin, mutane wani irin kallo suke wa mutum, sai a ita zuzuta ka.
Kuma idan baki bayar ba sai a zage ki, wani ma ya kafe hotonki ya ci mutuncin ki kind of sosai sosai.
Mustapha, ina baka labari. Eh, sosai. Ka gane, kawai sai na ce to baiwa Allah, turo akan number ɗinki. Sai aka dinga addu'a, Allah shi miki albarka, kaza kaza. Ni na fara ganin addu'ar ma sai na fara tsorata.
Mm.
Da na ga to akan 5K irin wannan addu'o'i, na ce amma ba komai, sai na tura mata.
Mm. Mm.
Wallahi ka san har yanzu na gani ban gani wai bata faɗa ba. Sai na ƙara bibiya after like a week, sai na ce da fatan kin gani, wai eh na gani. Kawai sai next na je timeline ita ta wani rubutu eh
Kin ga kenan bata appreciating abin da kika yi mata ba, kin bata abin da bata expecting ba, ta expecting maybe ki bata 100K sai ta ga 5K.
exactly. Ta koma timeline ta fara wani surutu, Allah ya daga wasu mutane amma su yi taimako ba za su yi ba, sai kuma gobe idan abu ya juye a dinga cewa Allah bai kaza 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 ba. I just looked at her and I laughed. Na san wannan abu idan ta kalla ta san da ita nake, amma bai kamata ba.
Kin ga kai tsaye kin ga kai tsaye wannan bai kamata ba. Mutane da yawa suna so su yi alheri, banda yan uwa, abokan arziki da wanda za ka gani akan hanya ka taimaka masa, ga family na social media, tunda su ma da ya family social media, kuma kai ma you are facing your own challenge, amma mutane ba su iya gane cewa this is that ba, ga abin da ya kamata a yi, ga kaza, ga abin yana da yawa.
Abubuwa kana facing, kai ma karan kanka you are facing your own. Of course. Ga abin da bai yana yawa, yana yawa, yana yawa, eh.
Ya kamata mutane mu ringa lissafi kafin ma lokacin mu yi requesting abu, kuma idan an ba mu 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 ringa cewa mun gode.
Mu san yadda za a dinga yi. Gaskiya ne. Wannan godiya fa is very important.
In ba mu ce mun gode ba, gobe ba za a baka ba.
Of course, sosai ma.
Allah ma ya baka abu, in baka gode ba.
Ai ina shut down kawai. Eh, ya kamata gaskiya a dinga godiya no matter what it is.
Allah.
Thank you day is something, it will go a very long way.
Ya sosai sosai. Masu kallo, a cikin jerin shirye-shiryenmu da ya kunsa akwai shirin na fagen wasanni inda 'yan ƙwallo suke fafata tare da mu gare ku.
To Allah ya sa dai mu dace.
That's astonishing. Absolutely world class.
To masu kallo, barkamu da sake kasancewa tare da ku a teburin fagen wasanni. Har yau ma dai abin da ya shafi sharhi ne akan abin da ya shafi wasanni ko kuma ƙungiyoyin ƙwallon kafa na nahiyar Turai, inda ake muhawara tsakanin magoya baya. A yau Manchester ƙauye da Manchester birni, ba tare da na ambaci kala ba, za ku iya yin alƙalanci ku tantance tsakankaninsu. Muna tare da Sa Uzairu Ichi da kuma Tukur Abdullahi Fanshekara. Wasu sun ce ya cika cika baki akan wannan teburi, don haka 'yan Manchester suka ce tun kafin ma a yi nisa bari a lalubo. Amma sai dai kuma wani abu, na dan je na leƙa jadawali na ta lalubo Manchester, na haɗu da ɗaya a farko, kuma na haɗu ɗaya da ɗaya can bayan na sake yin na koma a ban faɗi na ce ƙasa ba, ba ruwana.
Can ƙasa ba?
Barka da asuba.
Barka da safiya.
Sa'ici, wannan sa'a ɗin daga ta sa Alex Ferguson ce, kai ma sarauniyar Ingila ce ta yi baka irin wannan take, ko kuma dai daga yana ka samu wannan sa'a ɗin?
Ka san shi ma Sir Alex bajinta ce ta sa ya samu lamba wannan yaba, lambar girma.
Wa ka hambare kai?
Mutane da yawa. Ka san ana magana, ba na magana wayannan da wasu yara su Arsenal. Duk ni da ana ta abin nan ma duk mamaki ne, ya ce to yau shirin na yara ne. Ya kamata in dan zauna a gefe tukunna.
Yara masu kofuna ba?
To ana magana kofi, kana Man City za ka haɗa kanka da Manchester United?
Ok, za mu koma kundin tarihi ne ko kuma za mu kalli zahirin abin da yake faruwa ne?
To yanzu a cikin yaran da suke zuwa gidan kallo yanzu.
Ka san a 'yan shekarun nan wani lokaci ana tamurmusar abin da ya shafi ita Manchester ɓangaren tarihi, sannan kuma akwai Manchester ɓangaren kuɗi na mai, wanda kuma wato Manchester City guda biyu ne. Akwai Manchester ɓangaren tarihi, akwai Manchester ɓangaren zargi,
Bangaren kofuna.
Ɓangaren cuwa-cuwa.
ɓangaren zargi. To wannan ɓangare guda biyu.
Yawwa, ɓangaren cuwa-cuwa.
Kofuna dai.
Yanzu akwai zubi da kuka yi, sannan kuma akwai tankaɗe da kuka yi. Akwai fitattun 'yan wasa, misali irin su McTominay da ake ganin kamar McTominay, an yi mamakin yadda kuka yi bari kuka bar McTominay ya tafi a Napoli. Yayin da kuke katar-katar kuke ƙoƙarin kwato yancin kanku, ya aka kuka yi wannan sake irin su McTominay suka tafi, kana ganin kun maye gurbin su?
Ba su gigeduwa ba ce. Lokacin su ya ƙare a Old Trafford, dole ya matsa. Saboda ka je ka kawo Ugarte, ga Casemiro yana nan, Eriksen ana ɗan maleji shi, shi ma yana cikin tim ɗin.
Eriksen maleji ake da shi?
Eh, ma maleji ai
Shi ba an ce da batir yake aiki ba ne?
To waye a Manchester wanda ba manaja ake da shi ba?
ai shekaru sun ɗan tafi. Ka gane kamar matsalar da muka samu ne last season, mun samu injuries, abin da ya hana mu cin Premier kenan.
Tukur, ga kaga yan Manchester, kai kace a lalubo masu Kamal ne, na kwankwasa kofarsa ban same shi ba, sai yasa kawai sai sa ya ce bari ya shigo su yi maganin ka.
Kamal ai ba zai zo ba. Kamal ai ba zai zo saboda ya
Saboda me?
Saboda me?
ji tsoro.
Tsoron me?
Kuma ni fa bana son ake kamun dan Manchester mutum ɗaya. Ka kawo kaman shida, huɗu.
Ai ba mu da gurin su. In dai ba so kake wasu su tsaya a bayansa
To ba matsala, sai a kawo. Yawa,
A wasu
ba.
sai wasu su jera a bayansa.
za su zauna a wuyansa.
Eh.
Ka san abin da sa an saka abin da sa ke ce a kame yan mace kamar mutum huɗu ko shida, dole sai ya shiga cikin su sannan za a nuna shi.
Wasu jera a bayansa. Ni abin da nake nufi da na ce a kawo 'yan Manchester da yawa, saboda mu 'yan Manchester City mu ne muke da abubuwan faɗa.
Shi sa eh haka ne mana. Ayan duk dan Manchester in ya wuce, ka san me ake ce masa? Ɗan cuwa-cuwa, ɗan cuwa-cuwa, haka ake ce musu.
Amma sai da mai ake kira wannan.
Amma bari mu koma baya. Kwanaki muna magana da wani shi kanshi dan Man City, ya yi ambaci cewa a duk lokacin da wata ƙungiya take bajinta a Ingila kamar ana ɗaga mata kafa. Za mu yi koma lokacin sa wanda kake amsa sa ɗin sunansa, shi sa Alex Ferguson, an ce akwai lokacin da hukumomi suka ringa ɗan yi masa kara, ana ɗaga masa kafa kamar yadda a halin yanzu su ma so kuma a baya kamar an yi muku abin da ake wa
An ne ya kamata ma ne wannan bayanin.
A ba abin ba abin ana muku yanzu?
Manchester, amma kai da ana muku a yanzu?
A ni nake so na
Ana
A ana muku
amsa
muku a yanzu?
yanzu kai kai.
wannan tambayar. Me ba a yi mana, mu ƙarfinmu ne yake kwatan mana da iyawarmu.
A'a, kai fa ka faɗa yanzu ba. Kai ka faɗa fa.
Na faɗi me?
Ka ce ana muku kara saboda kuna ƙoƙari.
Kowa ya ne Man City kara saboda babban tim ne a yanzu. In dai
Wa yake muku kara? Wai kana nufin
Wa yake muku kara?
yunƙurin ne, duk kaga da alƙalan wasa na
kamar alƙalan wasa?
Eh, kamar wa tukuna a alƙalan wasa?
EPL, ina zuwa, alƙalan wasa wanda suke busa EPL gabaki ɗaya ba wanda baya Manchester City kara saboda yana jin daɗin
Okay.
To alhamdulillah, kaga shikenan, da kara kuke cin da kara, a'a, da kara kuke cin wasa?
busa wasa idan da wasan su ne, saboda ba sa doke-doke, ba sa ba shi wahala wajen busawa da wane ne, saboda tsantsan football. Ba wai da kara ba ne, ba da kara ba ne.
To kaji abin da ya ce. Mu lokacin Fergie da kake magana, lokacin Alex Ferguson, ba wani rab da alƙalin wasa da yake mana abin nan.
Ai ku kuna da alƙalan wasan ku ai.
Su Howard Webb duk cutar mu suke yi.
Ko gobe idan za a buga bal.
Anya?
Ina gaya maka, Ka gane?
To a ba zan so in kawo maganar Mike Riley ba. Akwai alƙalan wasan da wani lokaci an sha nuno su, akwai alƙalin wasan da aka ci Manchester ta ci bal ma ya tafi yana celebration, ya
Wanda ana ganin ma 'yan Manchester ne. Ya manta ya
A'a, ba
buɗe hannu haka.
je ta yana celebration.
celebration yake yi ba, ba celebration yake yi ba.
Duk ana Me yake?
Mutane sai ga abin kamar celebration.
Me?
Kawai cin bal aka kawai ya juyo da tafi tsakiya.
Sai ya buɗe hannunsa
Eh, sai mutane suke
Sai ya
ya
a'a,
manta.
fuka-fuki.
kawai tafiya ya tafi tsakiya kawai suke ganin wai kamar wai celebration yake. Ba haka ba ne.
Mantawa yayi, mantawa yayi.
Ka san duk Ingila ba team ɗin da ake cuta irin mu.
So
Abin da sa kuma yanzu ka ga mun ɗan ɗaga kafa ɗaga kafa muka ce to shikenan, bari mu koma gefe mu zuba kowa ido ya gama rawar kansa. Yanzu ka duba ga wayannan yaran Arsenal, shekara nawa sai kun to tip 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 dab da kofin an miƙo muku ya faɗi.
Suna cin ku ko? Amma kuma kamar kun ƙwace FA a hannu wani, ana ganin dan farantin can da ake fara budewa da shi na tuyar kwai da ake fara gasar Premier da shi, kuma sai kuka zo sai Manchester kuma ta sake.
Wai FA Cup FA Cup ɗin da ci a
Ai in dai kofi ne.
Eh.
nan wannan yaran.
Eh.
Duk wani kofi da ka biyo da shi.
Ai FA Cup ɗin ma da na ci, kana ji, ai kara ne wa ɗan wasa na shi sa na dawo da shi Evans. Ka san duk kofin da bai ci ba kenan a Manchester.
Shi yasa ka dawo da FA. Amma baka ba yanzu kai ka zama kofi haram, kamar ka haramta wa kanka kofi.
FA Cup
To bari ka ji.
ya kofi Erik ten Hag fa season ɗinsa nawa, kofin sa biyu.
Bari ka ji. Bari ma wani ƙaramin misali.
Ka gane, kofin sa biyu kuma a hannun yaran nan na ci.
Da an yi tunanin za ku sallame shi, kuma sai
Bari ma
To me da mu salame shi?
gashi kun bar shi.
Muhammad, bari ne masa wani bayani ko zai fahimta game da farantin da yake magana.
Ai kullum kana auna performance na mutum, kana ji, dole duk
Akwai bayanin faranti fa.
Eh, ka tsaya ka jin ma bayani game da wancan farantin.
Ok, farantin da ya ci.
Eh.
Eh, a bar shi a matsayin farantin.
Ok.
Yanzu a 'yan shekaru 4, 5 baya daga wancan lokacin zuwa yanzu, duk wani wanda ya fara kallon ball, yake zuwa gidan kallo, yake kallon Premier League, in aka zo ana magana ƙwallon kafa da wayanda suke cin kofi, kowa ya san Manchester City ake nufi, saboda su ne yanzu inda a ce Manchester ne suka yi daɗewar da Manchester United suka yi ana taimaka masa a Ingila.
Eh. Ka ce shekara 4.
Da yanzu idan ka buɗe da yanzu idan ka buɗe ɗakin kofunan su sai dai ga turmus sun fito.
A ka ce shekara 4. Shekara 4. Shekara 4 Man City ne ko suke cin kofi.
To waye yake ci a Ingila?
Ok, kofin da ci akan Man City ba.
Ha, to wannan ai na gaya ma, ai akwai alaka ta wannan
A'a, shi ya sunansa. Wanda kaga wannan
Wancan
Manchester ne, wannan Manchester ne.
kana
lodayi ne?
Idan muka ƙyale su, a bar shi a matsayin ludayi.
a'a, ya suna, a'a, aka ce ma wancan. Ok, ludayi.
Idan ba mu ƙyale su sun ci
A
To kai ma ka ci ludayin ai.
wannan kofin ba, za ka ji, da ba mu ƙyale ku kun ci wannan kofin ba, ba za ku buga gasar zakarin Turai ba.
A'a, ka ci ludayin. Wannan magana ba da Manchester kake ba. Ka ce shekara 4 baya.
Eh,
Ka ce kana magana da yan Arsenal saboda kaga a'a kawai London boy in ya ji wannan magana zai in London boy ya ji wannan magana kawai ya san magana kake gaya masa.
ni ba na son ka ke sako Arsenal a wannan line saboda ba na magana wanda to ai London boy shi ma ya sani.
Kaga ya san me?
Su Arsenal ba a magana su idan an zo ana batun kofi. Ni gara ma ne magana da Liverpool saboda shekaru 2 baya sun ci Champions League, sun ci Premier League. Kai ma mun taimaka ma ka ɗauki farantin nan saboda ka zo ka buga gasar zakaran nahiyar Turai.
Suwa? A na
shi
Da ba dan mun ɗaga kafa mun
taimaka ni zuwa ne na
akwai ka ce
ƙyale kun yi wannan ba, da ba su buga ba.
kwato Kano.
ja da baya ba tsoro ba ne, gudun faɗa ne.
Ba tsoro ba ne. Eh.
Shin ka shirya tunkarin Manchester City gadan-gadan a bana? Sannan sai ka gaya mana wani irin shiri da me kake takama. Zan iya tuna maka wasu 'yan wasanni da kuka yi zubi.
To.
Akwai Matthijs de Ligt da kuka ɗauko daga Bayern Munich.
Bayern Munich.
An jinjina muku saboda ɗan wasa ne mai kyau. Kuma na ga ana cewa
Ya kashe kansa.
Har ma a eh eh gaskiya ne.
kun ci bagas wai saboda kokarinsa, saboda kun ci bagas 'yan kuɗaɗen da kuka zuba ba su kai kofan miliyan 40 ba, ana ganin sun yayi araha.
Har ma ya ci balma.
Akwai kuma Zirkzee, wani mai suna kamar Zip haka, shi ma ana ganin kamar dan wasa ne na gaba.
Eh.
Kuna da wancan wanda kuka ɗauko a kakar da ta wuce, a ya sunan shi, shi mai kama da Haaland amma Højlund ne shi.
Højlund.
Eh, to wai shin kana ganin wannan zubin ya isa ku tunkari Manchester City da kuma Arsenal ɗin da duk da kuna raina ta kama amma kuma suna tana tumurmusa ku?
A wa yake magana? Ai Haaland ɗaya ne.
Kasan Man City wannan season din za ka yi mamaki su. Shi Tukur, eh, ai Tukur bai gane ba ne.
Su Man City.
Ai kuma wasan jiya tsakanin Arsenal da Man City, in ka kula da wasan gabaki ɗaya kai analysis, za ga cewa Man City performance ɗinsu ya fara ƙasa. Ka tafi Champions League ga abin da suka yi da Inter Milan. Inda ne da suke creating chances suke scoring.
Ai Inter Milan tsohuwar ƙungiya ce. Barka ji.
Za gani kuma jiya ka kawo cin da suka yi wa Arsenal, an ɗan samu lapses, defensive error aka samu wajen maki.
To yanzu lokaci ya riga ya riske mu, amma za mu dan saka dan ba nan idan Allah ya ankara ko kai ko Kamal, tunda na ga Tukur ya fi lalubo wayannan sunayen, za mu binciko ku in yaso sai ku zo nan mu ga. Amma kar a buga, a'a Tukur
Ai na so ka ƙyale ni na ragargaje
A a
da alƙawarin ku yi hannu
shi na mai bayani.
ka kai tsoron da ya ji.
saboda kar in zo in bar kwankwasa ƙofar wani in an yi ci an ci wasu huɗu ko biyar.
Ba wani zancen tsoro. Kaga fa, kaga fa.
To a gaisa, a gaisa, a gaisa, a gaisa.
To ku gaisa.
Yawa.
To ya kaji?
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Manchester birni da Manchester ƙauye ba tare da ambatan kala ba su suka yi wato muhawara a yau a wannan teburi na fagen wasanni, kuma sai a tara a mako mai zuwa domin ganin ƙungiyoyin da za mu kasance tare da su. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Hello, barkamu dawowa daga zangon nan na fagen wasanni, inda muka ga wai 'yan Manchester ƙauye ne ko da Manchester.
Ni sai yau ma na taɓa jin ai ashe akwai Manchester ƙauye kuma akwai na birni.
No, Wannan wani me ake cewa, wani ɗan biki ne moye musu da 'yan birni da 'yan ƙauye.
Na'am.
To kin ga dai an fafata.
An fafata.
Kuma da alama da 'yan birnin nan fa suna daka mutanen
'Yan ƙauye. Kai daga bakin ka ne gaskiya ne.
To harkan ƙwallo a kowane lokaci dai wannan a ba su dama su faɗi ma Ra'ayinsu, kowa ya faɗi irin fafutukan da club ɗin shi yake dan ganin ya yi beating ɗaya da makamantansu.
Ra'ayinsu ma is something. Wallahi Mustapha, ga maka maganar gaskiya, wannan abu fa da suke so yake ina faɗi ɗebe musu kewa, like all those kind of abubuwan tension na cikin society ɗin nan.
Suna ƙoƙari sosai.
Amma irin wannan ball ɗin da ake zuwa ɗan fafata ina zuwa ɗan yi ɗan wannan banter ɗin yakan sauke musu wani, ka gane, duk da dai ba wannan zai ba.
Amma kuma kin sa akwai waɗanda ba sa ɗaukan wannan pressure ɗin, idan aka ci su ƙwallo in suka fara
La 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 la, kansu zafi yake. Masu kallo, da fatan ne kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je shirinmu na gaba, wato shirin nan na fagen nishaɗi. Yau kuma ko me muke ɗauke da shi? Zainab Baba Aliyu, dan kin shirya, gare ki.
Allahu Akbar, mutuwa riga. Tashar Arewa 24, musamman sashen Gari Ya Waye, na miƙa ta'aziyya ga ilahirin masana'antar Kannywood, inda a bayan nan ne masana'antar ta yi wani babban rashi na manyan jarumanta guda biyu. Guda daga cikinsu Abdullahi, wanda ya shahara wajen barkwanci, inda yakan yi shigarsa da riga samfurin biri da wando da kuma gilashi mai ido ɗaya. Matashi ɗan asalin jihar Kano ne kuma yana zaune a unguwar Badawa. Amma fa an fi saninsa da mawaƙin TikTok, wato Bari Sele, wanda ya shahara wajen waƙar barkwanci, faɗakarwa, nishaɗantarwa, kai har ma da tsokana, duk a cikin kafar nan ta sada zumunta, wato TikTok. Bari Sele mawaƙin TikTok ne wanda ya riga mu gidan gaskiya sakamakon haɗarin mota akan hanyarsa ta dawowa daga Katsina zuwa Kano, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa. Mutane da yawa sun nuna alhininsu game da rashin da aka yi na jarumin, kuma sun yi masa addu'a da fatan aljanna gare shi, kuma Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi, amin. Jim kaɗan bayan rasuwar Bari Sele sai muka ji rasuwar wani matashin mawaƙi shi ma wanda likafarsa ke yunƙurin haskawa a cikin masana'antar Kannywood, wato Sunusi M Umar, wanda shi ma ɗaya ne daga ahalin mawaƙan Kannywood. Allah ya karɓi rayuwar bawan nasa sakamakon ɗan gajeren ciwon ciki na kwana 2 wanda har ya kai shi ga barin duniya. Mawaƙi Sunusi M Umar, wanda ya kasance ɗan jihar Kano ne kuma mai rayuwa a cikinta, ya rasu yana da shekaru 30 a duniya, inda mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama. Kaɗan daga cikin waƙoƙin sun haɗar da wanda yakan hau waƙoƙinsa da dama. Ba iya waƙar soyayya da nishaɗantarwa ya tsaya ba, har ɓangaren yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama marigayin ya ba da gudunmawa 100%. To Allah ya sa sanadiyar yabon annabin da ya yi, Allah ya mishi rahama. Amin summa amin. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkamu da dawowa. Zainab Baba Aliyu, mun gaishe ki. Kuma ya kamata mu ma directly mu mika saƙon ta'aziyyar mu ma wannan bawan Allah Sunusi, saboda an samu bayanai masu tarin yawa akan shi.
Daga nan gaskiya. Sunusi Umar. Sosai kuwa, sosai.
Mutumin kirki ne, ba shi da matsala da mutane.
An mishi wannan shaidan gaskiya.
So kin ga kowane lokaci
Kuma ka san Mustapha, kusan da yake neighbor ina ne, makoci na family house din mu, na riga na saba irin wasan nan, joke saka mu dinga yi da shi a gaban shagon shi, because yana dinki.
Allah Allah sarki.
So a gaban shagon shi kusa nake parking mota ta. Kullum sai in ce mishi kawai na zo na aje mota, sai in jefa mishi mukulli kawai, sai in fita. Irin in na zo na mu ba nan juya miki mota.
Allah sarki.
So irin wannan wasan, ranar Juma'a na je na ɗauko 'yata daga gida, kawai Saturday normal day, Sunday sai na ga Monday da yake ban fito ba. Kawai sai aka yi min waya, ina fitowa kawai sai na ga gida ko ina ya cika. Na ce me yake faruwa? Aka ce mun Sunusi Allah. Na ce a ba dai Sunusi na gani ranar Friday ba. So abin ya bani shock gaskiya, ƙwarai da gaske. Like, Mutumin kirki ne gaskiya.
Allah sarki, Allah ya gafarta masa. Kuma wani abu ma za ki ga Arewa ta saka abubuwan shi kusan a satin
Sosai. Wani abin da zai baka mamaki, ina ganin kamar ranar Lahadi an maida hirarsa da yi da Tiwa Shaba, kawai sai ranar Litinin kuma abu ya zo ya faru.
Ayya, Allah ya gafarta masa. Haka zalika shi ma Bari dan TikTok, muna mika ta'aziyya ma 'yan uwa da abokan arziki.
Amin, amin, Allah ya ji kanka Sunusi. Sosai.
Allah ya gafarta kuma Allah ya ji rai.
Amin, amin.
Haka muka saba, haka muka iya duka a cikin shirin Dandalin Taurari. Masu kallon mu, bar kamu da sake saduwa.
A cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari, wanda yake zama muku a daidai wani lokaci tare da ni naku Tiwa Shaban daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke leƙawa cikin duniyar nishadi, musamman masana'antar shirya fina-finai ta arewacin Najeriya, wato Kannywood, domin zaƙulo muku fitattun jarumai, mawaƙa ko masu shiryawa da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari zango na farko, mun yi katari da ainihin wato bako na musamman da ya tattaki tun daga jihar Kaduna, mawaƙi kuma matashin jarumi a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Abdul El Zabi. Abdul, Dandalin Taurari na maka barka da zuwa.
Na assalamu alaikum. Ta ina amsawa.
Zaɓi.
Da kanta.
Me ka zaɓa? Me zaɓi?
Zaɓin alkhairi.
Allah.
Ha, insha Allah.
A zaɓi alkhairi a bashari.
Kawai a bashari.
Wannan shine magana. Ka yi katari fa yau.
Na gode, alhamdulillah.
Ka zauna a kujera mai kima.
To alhamdulillah.
Kujera mai daraja.
Ina yi ma Allah godiya.
Wanda ba mai zama a kanta sai dai tauraro.
To gaskiya ne, alhamdulillah.
Ya kamata ka tafa wa kanka, ni ma ɗan taya ka. Amma za ka tabbatar min da cewar kai tauraron ne kuma jarumi.
Insha Allah.
A cikin daƙiƙa 30, 30 seconds kenan. Waye Abdul El Zabi?
To Abdul El Zabi dai mawaƙi ne kuma yaro ne wanda aka haife shi a garin Zaɓi ta garin Kudan, ma'ana Kudan Local Government da ke jihar Kaduna, Kaduna a Nigeria. So an haifa Abdul El Zabi a Zaɓi, ya taso a Zaɓi, ya yi primary school a Zaɓi, ya yi secondary school a Kudan, na yi high institutions ɗina a taƙaice dai har ma na yi bautar ƙasa na.
Masha Allah. Kai, na ji daɗi. Ban sani ba, a higher institution ɗin wace makaranta kai kuma me ka karanta?
To alhamdulillah, na yi karatu a Shehu Idris College of Health Science and Technologies da ke garin Makarfi. Kuma ni na yi digiri ne a ɓangaren dental therapist, ma'ana dai ni likita ne na haƙori.
A ƙwarai. A ka ce kafin ka bar ko?
Ta yau ta yau.
Ya yi zaɓi. Na gode. Kamar ka kai shekara nawa a wannan masana'anta, duba da cewar wasu wani ɓangare na rayuwarka ka yi shi ne ɓangaren karatu, tunda ka kai matakin digiri. To ya aka yi ake gudu da susar ɗuwawu, ya abin ya haɗu wuri guda?
To alhamdulillah, a taƙaice kamar yadda ka faɗa, ka ce na kai kamar shekara nawa, na a taƙaice dai zan iya shekara 15 haka zuwa 16 a cikin wannan masana'anta.
Farkon shigowarka, ka san akwai sana'a kala daban-daban. Akwai masu ɗaukan hoto, masu kwalliya, masu kaza, masu kaza. Da wace niyya ka zo masana'antar?
Na shigo niyya ne kawai in fara makeup.
Ok, ka fara makeup.
Daga makeup sai na fara costume, daga costume sai na zama jarumi kawai.
Eh, ma'ana da ka zo masana'antar ka fara ne da costume da makeup, sannan ka zama jarumi.
Daga makeup. Na zama jarumi.
Amma na tabbatar da cewar farko da ka shigo kana so ka zama jarumi ne.
Ina son zama jarumi.
Sai kuma ka ga
Eh, kawai na duba cewa ai in bi abin step by step tukuna. Kada in faɗa abin kai tsaye.
Gaskiya ne.
Gara a ce na bi shi step, in ƙara lesson, na ƙara wasu abubuwa, kawai sai in shiga
Gaskiya ne. A matsayinka da ka zama jarumi yanzu, ya kake kallon masu makeup da costume a cikin masana'antar? Kamar wata sana'a suke yi da bata kai taka daraja ba kenan?
Sana'ar costume da makeup sana'a ce ta ƙwarai, alhamdulillah, kuma gaskiya suna ƙoƙari, saboda haka su dage.
Su dage.
Su ba da himma.
Fim da waƙa, wanne ka fara?
Ah, na fara waƙa ne.
Waƙa hip hop ko nanaye?
Na fara hip hop ne.
Hip hop kake yi?
Yeah.
Hip hop kala kala ne, saboda bishiya ce da take da rassa daban-daban. Wani reshe ka dafe?
Ah, Ingausa.
Ok, akwai bishiyar hip hop, akwai hip hop, akwai R&B, akwai root culture ko?
Yawwa. Yeah.
Akwai dancehall, Akwai reggae, akwai bla bla bla.
Akwai dancehall. Haka.
Kai sai ka dafe a Ingausa.
Ingausa.
Menene Ingausa?
Ingausa shine ka haɗa Hausa da Turanci.
Wace waƙa kai da ta samu fice da kai ta da salo irin na Ingausa?
Okay. Waƙan da yi shine wanda nema a makaranta ta.
Ya sunan makaranta?
Shehu Idris College of Health Science and Technology.
To ba mu wani abu mana mu ji a cikin waƙan nan, tunda dai Ingausa ce.
Da ke garin Makarfi. Shehu Idris College of Health Science Makarfi and Technology Main Campus, gamu yau muna murna.
Akwai kafiya a wannan wurin ko kuma dai haka kake Gaba?
Akwai kafiya.
Akwai kafiya ko?
Akwai kafiya.
To wannan hip hop ce ko nanaye?
Wannan nanaye ce.
To ka ce hip hop ka fara.
Hip hop na fara.
To kuma na ji ka bani nanaye.
Eh, na fara maka nanaye ne, yanzu ina so in maka hip hop ɗin.
Hip hop ɗin kenan, to za mu je hip hop ɗin. Zaɓi.
Da kanta.
Gutsura mu wani abu a hip hop. Eh?
Here, here, here. I'm a superstar. I come from dental. I want to keep you blowing in order you to understand me. Hi, superstar. I'm the one who don't know me. I'm here.
Wi wi wi.
Yeah.
Daidai ne zaɓi.
Yeah.
To da me yasa ka aje waƙa? Ko kana ganin baka da abinci ne a ɓangaren waƙa shi yasa ka koma kuma ka zama jarumi ka shiga harkar fim?
Ka ina ai ban ajiye waƙa ba. Wallahi har yau har gobe ina waƙa. Allah ya taimake ni, waƙa ta taimake ni har na yi karatu na, gaskiya lamari kenan.
Da waƙa da fim wanne ka fi ƙarfi a kai yanzu?
Gaskiya, gaskiya ina fim sosai sosai. Amma duka waƙan ma da waƙa da fim ɗin ina yi.
Wanne ka fi ƙarfi a kai?
Ina yin fim.
Na san kana yi, kana yin waƙa, kana yin fim.
Yauwa, yauwa, yauwa.
Wanne ka fi ƙarfi a kai?
Na fi ƙarfi ga fim.
Yauwa. Shi yasa na tambaye ka na ce, ka ga da waƙa ka fara ka ajiye ta sai ka koma fim. Kuma ka tabbatar wa da duniya cewar ka fi ƙarfi a fim. Me yasa abin da ka fara da shi ka bar shi ka koma wanda ba da shi ka fara ba fim? Saboda nan ba a samun kuɗi can an fi samun kuɗi, ko nan ba a ganin fuskar ka can an fi ganin fuskar ka, ko kuma wane dalili ne?
Dalilin da ya sa na ajiye waƙa ko kuma ina yin ta amma bata bi ni gaba ɗaya ba shine a fim na ɗauke shi a matsayin abin da na fi so a rayuwata. Ina ƙaunansa.
Ok, ba ka son waƙa.
Ina son waƙa.
Eh?
Ina son waƙa.
Amma ka fi son fim.
Na fi son fim.
Waƙa kuma bata bi ka ba.
Bata bi ni ba.
Sai ka rabu da ita.
Ban rabu da ita ba. Nakan yi ta.
Ka yi fina-finai sun kai guda nawa?
Gaskiya na fina-finai suna da yawa, a taƙaice dai za su kai 25 haka.
25. Gaya mun fitattu kamar guda uku.
Fitattu guda uku?
Wanda 'yan kallo da suke kallo yanzu a duniya za su gane.
Akwai fim ɗin Haruna Talle Mai Fata.
Sunan fim ɗin kenan?
Sunan shi a'a, fim ɗinsa sunan shi Gidan Alƙali. Ana sa shi a wannan channel mai albarka.
Eh.
Sannan akwai wani fim Gaba Ihu. Shi ma ana sa shi a cikin wannan gida mai albarka. Sannan akwai irin su fim ɗin su Sanda, irin su fim ɗin Lokaci, fim ɗin Tijjani Asase duka.
Ka san jarumi yakan fito jarumi mugu da jarumi ba mugu ba ko? Kai wace rawa ka fi takawa? Da so na ji yawancin waɗanda ka ce ka fito a ciki ko kuma ka yi aiki da su, yawancin fina-finan da suke yi fim ne irin na tashin hankali kamar Tijjani Asase. Ko kai ma ka fi taka rawa irin wannan rawar ne?
Ai gaskiya in kana so ka bani role ka ga na yi maka abu perfectly shine ka bani wanda za a ci zaluncin wani ko za a ɓata rai. Yanzu yanzun nan.
To haka kake a zahiri ko kuma a fim ne kake koma haka?
A no, gani haka. Yanzu na cire maka hula ta ka gani na yi haka sai ka ga na canza maka gaba ɗaya na juya maka.
In ka cire hular?
Ai mana zan zama boss.
Ɗan cire hular mu ga menene akan.
Amma dukiya ce, amma bara mu gani.
Dukiya ce.
Na haka.
A a a a. Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ai a zahirin mu haka kake kenan.
Wato da na yi haka,
Tunda na ɗauka sai za a yi fim ake ɗaura wannan abun.
wannan ba ɗora shi aka yi ba, halitta ce.
Halitta ce ko kai ka mai da shi?
Kawai ni halitta ta ce. In dai duk wanda ya sani ko ya sani da gashi, ya sani da dada.
Wane saƙo kake da shi wurin al'ummar duniya da suke kallon ka yanzu?
Gaskiya ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Kuma ina godiya da irin ƙaunan da al'umma suke nuna min.
Ina godiya Abdul El Zaɓi da ka zo shirin Dandalin Taurari. Idan an koma Kaduna a gaida mana da mutan Kaduna gabaki ɗaya.
To in Allah da Kaduna kowa da kowa za su ji.
Godiya nake. Zaɓi.
Godiya da kanta.
To jama'a, duka duka a haka zango na farko ya zo ƙarshe inda muka tattauna da Abdul El Zaɓi da mun je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗora a zango na biyu da wani jarumi kuma mawaƙi shi ma wanda ya tattaki daga jihar Kaduna. Jama'a a dakace mu.
Madalla, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka a zango na farko muka tattauna da Zabi. Karo na biyu kuma, kamar yadda na muku alkawari, za mu tattauna ne da Nafi'u M Gidaje, wanda shi ma mawaƙi ne jarumi wanda ya tattaki tun daga jihar Kaduna. Nafi'u, barka da zuwa.
Barka mu dai, ranka ya daɗe.
Gashi ka sha fararen kaya kamar ranar sallah.
Na aka yake.
Cikin takaitaccen lokaci ka gabatar min da kanka a dakika 30.
Na'am. To, da farko dai sunana Nafi'u M Gidaje. Na kuma zo daga garin Kaduna ne. Kuma ni mawaƙi ne kuma jarumi ne a cikin masana'antar mu mai albarka ta Kannywood.
Gaskiya ne.
Na gaishe.
Bangaren karatu fa?
Eh to, na yi karatu, na fara daga primary school, sa'annan na yi secondary school, kuma Allah ya taimake ni na je Cat Poly nan CES gurinmu, na karanci estate management. To daga nan ne dai kuma Allah bai bani ikon na ci gaba, muna so dai mu ci gaba da in Allah ya yarda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Insha Allah.
Nafi'u, da farko kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, ina tabbatar maka da cewa ka zauna akan kujera ta taurari na fina-finai ko na mawaka.
Na'am. Alhamdulillah.
Kuma dole ne in jinjina maka, in tafa maka.
Na gode.
Kafin ka shigo wannan shirin na ganka na kuma ganin ka, na ganka na kuma ganin ka, mun shafe wurin awa 2 da kai.
Na'am.
Amma da zaka shigo cikin shirin kuma sai na ganka da carbi.
Na'am.
Shi da addini ne ko kuma wata hikima ce ko wani style ne?
To alhamdulillahi. A ko da ka gani ɗazu, carbina yana hannuna. Lokacin yana hannun hagu ne kuma yana gefe na, na riƙe waya sakamakon lokacin muna magana da kai ina ƙoƙarin yin selecting ɗin hotunan da zan tura. An ce za mu tura hotuna, so carbin yana nan gefe na lokacin.
To a bar magana, yana nan gefe ko? A gefe ciki ke na to madalla.
Yauwa, yana gefe na. Eh.
Ba damuwa Nafi'u, ba damuwa.
Ranka ya daɗe.
Cikin ƙanƙanin lokaci Nafi'u, ka kai shekara nawa a masana'antar shirya fina-finai?
Na'am, na'am ranka ya daɗe. Eh gaskiya na ɗan kwana biyu, na fara wannan sana'a tun 2011.
2011.
Wannan haka yake.
An jima.
An jima gaskiya.
In digiri ake ma ai an yi an wuce. A tsakanin waƙa da fim, wanne ka fara?
Na'am. A waƙa na fara gaskiya.
Ya aka yi kai discovering in talent ɗinka na waƙa? Ya aka yi ka gane cewar kana da waƙa? Kai ne ka fahimta kana da waƙa ko wani ne ya gano maka?
Alhamdulillahi, wani ne ya gano mun.
Eh, ba ni labari.
To wanda ya gano mun yayana ne, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, sunansa Sabi'u Gidaje.
Amin. Eh, gaskiya ne.
Ina alfahari da shi a duk inda nake. A lokacin in ya shigo gida zai ji ni ina ɗan ƙoƙarin kwaikwayon waƙoƙi haka.
Mhm.
So in ya shigo ya ga ina kwaikwayon waƙoƙin nan ba zai ce min komai ba, sai ya fita. Idan mamanmu ta zo ce in kai dai ba za ka tsaya kai abin da yake gaban ka ba. Sai in ce mata ina dai son dai in ɗan yi waƙa ne. Sai ya ce mata mummy ki rabu da shi. Wataran zai daina.
Gaskiya ne. To shi ne kenan ya fara ɗaukan ka ya fara kai ka studio kenan?
Gaskiya shi ya ɗauke ni kafin ya kai ni studio, sai da ya ɗauke ni ya kai ni gurin Sani Ciyaman mai ɗan giwa na Kaduna State, Ciyaman na mawaƙan Hausa kenan a lokacin.
Mhm. Eh, gaskiya ne.
Ya je ya ce ga ƙaninsa kaza kaza kaza, ya masa bayani a kaina. Sai Sani ɗan giwa ya ce to bari ya kira marigayi Auwal ɗan Badi a garin Kaduna State wanda yake riƙe da MDC Studio. Shi ne ya haɗa shi da shi, shi kuma wana sai ya ɗauke ni sai ya kai ni can MDC Studio.
Na gane.
To a nan aka
Waƙoƙin da ka fara a da waƙoƙi ne irin na nanaye ko kuma waƙoƙi ne na hip hop?
waƙoƙi ne irin na nanaye.
To nanaye. Ai waɗannan su suke kawo kuɗi. Dan akwai wasu 'yan hip hop ɗin da za ka ga yanzu suna aje hip hop ɗin suna komawa nanaye. Da ka taɓa su ce a'a muna ɗan yin hip hop kaɗan kaɗan amma dai mun fi ƙarfi a nanaye. To kai dama nanayen kake sak.
Nanayen ce sak gaskiya.
Wace waƙa za ka bani yanzu wacce za a ce bakandamiyarka?
Akwai waƙa ta wanda tattaki na zo da ita ma tare da ita, amma zan ɗan iya ɗan rera ta kake buƙata ko?
Masha Allah. Eh, a bani wani ɗan ɗango ba?
Ok.
Eh, haka ake kira ko?
Haka yake, ɗan ɗan goba?
Yauwa.
Yauwa. Ka san shi mawaƙi zai waƙa sai ya ɗan gyaran murya.
Eh, gaskiya ne.
So a waƙa ina cewa ne: soyayyar ki na riƙe ba zan bar ki ba, in har da ke ni ba zan faɗi ba. Na ɗauki so da ƙauna na sa gaba, soyayyar ki ta sa na ci gaba. To haka ne.
To wace ce ita wannan ɗin?
To wata masoyiya ta ce, amma kuma akan waƙar dai Zee Zango ce.
Wa ai ba akan waƙa nake magana ba, wacce kai wa waƙa ita nake tambaya.
Ok.
Masoyiyarka ce? Ana tare kenan har yanzu?
Na dai eh to ka san shi mawaƙi yawanci, ayi mawaƙi yawanci idan ya ƙirƙiri waƙa, yawanci idea ne kawai take zuwa masa, wani zubin ma babu abin.
Ko an yaudare ta? Ok. Yanzu wannan akwai abun ko babu?
Babu, kawai ƙirƙiranta ne, ƙirƙira ne.
Ok, babu ita. Ka san ku mawaƙa kuna da 'yan mata da suke son ku kullum akan A ce is my fan na waƙarsa tana mun daɗi. 'Yan mata nawa suka taɓa cewa suna son ka da Allah?
To gaskiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Masha Allah. A dai wannan ɓangaren ni tsakanina da Allah subhanahu wataala sai dai godiya.
Duka kuma kana tare da su ko akwai wacce kai yaudara a ciki?
Eh, ka san yanayin sana'ar mu, a cikin mata akwai masu haƙuri, akwai marasa haƙuri. Akwai lokacin da kai kanka zaka ga you are so busy. Za a kira ka a waya lokacin kana wani abu, to akwai macen da ita za ta maka uzuri, ko wata kuma ba ta fahimta ba.
Da ba za ta fahimta ba. Akwai kuma wacce da kanka za ka yi niyyar ka yaudare ta ɗin.
Eh, wata za ka yi niyyar haka.
Eh, akwai irin wannan?
A ni ban da irin wannan gaskiya, saboda duk wanda na ga ya zo guri na arziki ne kuma alkhairi ne ya kawo shi guri na, kuma zan yi ƙoƙarin gurin mu'amala ɗina da shi.
To ka fara waƙa, sai kuma ka fara fitowa a fina-finai a jarumi.
kyautata. Na'am. Na'am.
Da ka shigo masana'antar harkar zama jarumi ka kalla, ko kuma ka kalli wacce sana'ar ka fara da ita, daga ita kuma ka tafi zama jarumi?
Eh, ni gaskiya har ga Allah gidan mai 'yan kasuwa ne. A kasuwanci aka sani. Kuma daga baya sai na ga ga inda hankali na ya karkata. Shi kuma mahaifinmu abu ɗaya ne dokarsa, abin da ya sa ka kayi kayi. To daga nan kuma idan ya duba ya ga abin da shari'a ba ta hana ba zai baka. Karatu ya sa ni kuma na yi karatu.
Gaskiya ne.
Da ya ce kasuwanci, na ce mai ga inda nake so, sai ya ce shi da hanyar neman abinci ne.
Gaskiya ne.
To sai na fara waƙa. Daga baya kuma shi dai wannan bawan Allah dai Sabi'u Gidaje, ba zan manta da shi ba, jarumi ne a cikin masana'antar mu ta Kannywood saboda ya taka rawar gani fina-finai da yawa. Still dai shi ya ƙara shawarta na, ya ce dai structure dai dan wani abu ne makamancin haka, in aka ci harkar fim kaza kaza za ka yi. Sai in ce to ni ban da experience akan wannan, amma ina kallo, ya ce zan koya maka.
Yanzu misali ka san wannan harkar ta fina-finai da waƙoƙi, masana'antar gabaki ɗaya, akwai al'amura da zaka ga cewar wasu na gaban ba su fiye taimakawa na baya ba. Zaka ga na ƙasa suna yawan complain cewar ba a taimaka musu a lokacin da suke neman wata dama. Ka taɓa gamuwa da cewar kana da buƙatar a taimaka a wani ɓangarori a wannan sana'ar amma ba a taimaka maka ba?
An ce sirrin ciki sai hanji. Gaskiya tana kasancewa. To amma ni wanda hakan ta faru tsakanin ni da shi.
Yanayinka ya sauya da na yi tambayar. Na ga abin tausayi a fuskarka, menene faru?
Gaskiya a wannan lokacin na tuna wannan abin, har ga Allah dole zan yi bakin ciki. Abin da ya faru da ni a wannan lokacin. A shi mawaƙi a koda yaushe bayi da wani buri illa yayi waƙa. Idan mawaƙi yayi waƙa ba shi da wani buri illa yayi bidiyo saboda mutane su gan shi su san wane ne shi. To a wannan lokacin ana turka-turkan nan, ni ma sai na tarko bidiyo. Ina so in yi bidiyo. Na janyo wannan abin, ba wanda na sani wanda zan janyo sai wanda ya sani a cikin wannan harkan. Kuma shi ma iya inda tsallen shi zai kai, iya inda zai iya cicciɓa ni kenan. Daga nan kuma dole ya ƙyale ni. Ya iya ƙoƙarinsa. Sai kuma ni ma na fara ƙoƙari da ƙafata. To akwai wani bawan Allah da na je na roƙi alfarma a gurinsa, ba wani abu nake buƙata ba illa inda za mu yi rahazal.
Kawai.
Iya nan gurin kawai na nema. Kuma wallahi wallahi a gurinsa a studiyonsa akwai filin da ya kusan faɗin nan gurin. Ba a komai a gurin sai dai fitsari. Sai na je na roƙe shi alfarma akan bani da kuɗi, kuma ba haya yake ba da wannan gurin ba.
Ya ɗan taimaka maka ya a wurin.
Ya taimaka ya bani na ran da za mu yi rahazal washe gari mu
Jarumi ne?
Ga kafin wannan tambayar.
A'a, ai ban zan tambaye ka suna ba ai.
Eh to.
Na ce jarumi ne?
Jarumi ne gaskiya.
Darakta ne?
Mawaƙi ne.
Mawaƙi ne?
Eh.
Ɗan Kaduna ne?
Ɗan Kaduna ne.
To ina godiya na fiyu da ka zo wannan shiri na Dandalin Taurari. Ina maka fatan alkhairi kuma amma yanzu na tabbatar da cewar ko ka tuna za ka ga cewar wurin da aka hana ka kaje kuma Allah ya kai ka kaje da izarsa.
Wallahi tallahi kuwa.
Da haka sai ka gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Kai sallama da masu kallon mu.
To jama'a ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masoyan mu maza da mata masu kallon fina-finan mu da waƙoƙin mu, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Don Allah don Annabi, idan akwai wani kuskure domin a gyara mana, saboda duk ɗan adam ajizi ne, yakan aikata kuskure a koda yaushe. Dan Allah dan Annabi a yi haƙuri idan mun yi ba daidai ba a gyara mana. Kuma ƙaunar da kuke nuna mana, don Allah don Annabi kar ku fasa, ku ci gaba da nuna mana ita. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka Arewa 24 baki ɗaya da mu baki ɗaya.
Arewa 24.
Assalamu alaikum. Ta ku ce.
Jama'a duka duka a haka shirin ya zo ƙarshe na wannan lokaci.
Kuma ta mu ce.
A madadin dukkanin ma'aikatan da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku, kuka kalle shirin gaɗaɗa, Tiwa Shaba nake cewa mu zama lafiya sai mun sake saduwa sati mai zuwa.
Masu kallo, barkamu da shigowa dandalin nishadi, inda yau za mu leƙa jihar Kaduna. Dama jiha ce da muka saba kawo muku baki tun daga can domin taya mu nishadi, musamman a wannan dandali na ranakun Juma'a. Kuma a yau A Mana, wato Al'amin GD, muke tare da shi. Za mu tattauna daga bisani kamar yadda aka saba. Akwai waƙoƙi guda biyu da ya shigo mana da su. E Mana.
Eh mana.
E Mana.
Eh mana.
Wai ina zuwa. Duk inda aka ganka kawai sai in ji ana ta cewa e mana, e mana, e mana, e mana.
Mana.
Daga ina e manan ta fito? Ya aka yi take ƙoƙarin shafe sunanka?
Eh mana.
Saboda sai da na yi bincike sosai sannan na gano cewa cikakken sunanka akwai G Dauda. Kawai sai dai na sa shi a GD a yanzu. Amma e mana, e mana, e mana. Dan fara mana shimfiɗa. Ta ina ka samu e mana?
A eh mana na samu a makaranta ne. Lokacin da muke makaranta, kaga lokacin na dan ina da girma na haka, ka gane, da na koma sakandare haka, to sai zamana ka san wani lokaci da dan girman ka haka, idan za a yi laifi, akwai laifin da za a yi gaba ɗaya ne. So to ni idan aka irin wannan laifin haka, nakan ɗan saɓe haka, ka gane.
Okay, kai dai akwai iya dan Eh mana.
Yawa, eh mana. Yawa, to da na dawo sai ka je yan aji suna ce wai ko sun gane wannan, ce ina ba za su gane ba.
Ka yi ƙiriniya, ka yi ƙiriniya a makaranta ne?
Eh mana.
Bisa ga duka alamu kila akwai abokanka da suke gani yanzu, dole za su yi ka yi ƙiriniya a makaranta.
Ina, ban yi wannan ƙiriniya saboda ni
Amma haka masu saɓuli, ni na yi boarding, masu iya saɓulewa lokacin da ake dan hukunci mutane ne wanda za ka ga cewa ba sa jin magana ai.
Ni ban yi irin wannan ba, saboda ka gane ni bana ma doja, duk yadda za a yi zan dawo aji.
Za ka dawo.
Amma dai in dai misali za a yi duka ko za a yi wani abu, gaskiyar magana zan saɓe.
In ji wani abokin aikinmu ya ce kanka ne baya kullewa ko?
Zai wuya. Yawa, ka baka karanta. Eh mana.
Ok, to bari mu dawo yanzu. Kusan kowa ya zama entertainer. So tari za ka ga matasa da dama from all angles, wannan mawaƙi, wannan comedian, wannan actor. Actor zai iya zama wani na social media na TikTok, wani kuma real a film da sauransu. Me yasa kake tunanin aka samu wannan kamar wani canji da ya zo a tsakankanin matasa, entertainment ya ratsa musamman a arewacin Najeriya da da za ka ga ba kowa ba ne ya damu da harkar entertainment? Kana daga ciki, me yasa aka samu wannan sauyin a lokaci kaɗan?
Eh, saboda ka ga zamani, in zamani zo da abu, saboda kaga yanzu ka kula kowane ɗan adam yana son entertainment. Ka gane? To sai zamana wannan sha'awa da ake da shi sai ya zamana ana ƙaruwa ƙaruwa, to shine sai ya zamana kusan kowa zaka ga shi ma entertainer ne. Yanzu kaga kamar yanzu misali social media kusan ya mai da kusan mutane wanda ma su da ba artist ba ne ma yanzu sun zama artist.
Sun zama na dole.
Yanzu to ai akwai jaruman ma.
Do you believe, kana ganin cewa akwai masu raw talent din, akwai kuma 'yan abiyar rima a sha kiɗa kawai sun shigo ne, wasu are not really making anything, kawai suna ciki ne, an dai san suna yin waƙa, wasu su suke a bar su su ji a bar su, ko maybe su da abokansu.
Wannan. Kiɗa ba. Eh,
Akwai waɗanda suke into the real business, akwai wanda kawai su yi suke for entertaining themselves, maybe with friends. Ya ake distinguishing tsakanin waɗannan? And then menene asalin abin da ya kamata mutum ya duba a matsayinsa na matashi if he's in that, ya avoiding zama wato kamar ɓata lokacin sa yake a wannan cycle din?
Gaskiya akwai wanda kusan zan iya ce ba su ma san kansu ba. Ya kamata a ce misali kai ka duba ga me kake da shi, me zan iya ba da. Kai da kanka ka san ma me kake da shi, ka gane? Shine daga nan ne zaka samu mood din da zaka iya wannan abin da kake so ka zama. Amma zaka ga wasu gaskiya zaka ga ma tsarin ma kai ka san cewa an samu matsala.
Good. Kai yanzu me kake da shi, me kake iya badawa, kuma me ka bayar so far?
Eh, gaskiya harkan wannan creating.
Kamar me da me kai so far da zaka ce tun daga wani lokaci ka shiga harkar?
Eh, gaskiya da mai da hankali dai gaskiya. Da mai da hankali a kai, ina ga ba zai wuce wannan kamar 2006 haka nan.
2006?
Eh, gaskiya da mai da hankali.
An kusa shekaru da yawa a ciki.
Eh, to da dan mai da hankali ba, saboda kaga dai ni tun ina yaro ne gaskiya.
In ka ce da mai da hankali kuma muka koma as far back as 2006, kusan shekaru zan iya cewa 18 ake, shekaru 18 a industry nan. Wani irin abu za ka iya cewa ka yi achieving, and me kake gani wanda ya baka wahala along the way, wanda kila ka yi gumurzu kafin ka iya kaiwa har wannan lokacin? Saboda for you to spend irin wannan lokacin har zuwa yanzu, maybe akwai wani abun da ka yi dogaro da shi, akwai abubuwan da ka ci karo da su wanda ka yi overcoming. What are those things da kake gani ka riƙa wanda sa har yanzu ga ka kana yi?
Eh to, ababen da na riƙa shine kaga tun da dama in za ka yi harkan entertainment, Abu ne akwai ƙalubale sosai. To dole akwai abin da ake kira, kaman zan iya ce kaman ginshiki kenan, abin da zai riƙe ka wanda za ka iya yin wannan abin, discipline din talent ɗinka. Dole akwai wannan. So ina irin ɗan kasuwanci haka a gefe ɗin.
Ana ganin ka kamar mawaƙin mata ne. Could that be one of the factors? Saboda ana ganin kamar mata suna son entertainment. Me yasa kuke karkata? Akwai irin su Ado Gwanja, I think shine a forefront wanda suka riki mata da suke musu waƙa sosai. Ka bi wannan son wata dabara ce na kamar irin kowa iya allansa ya wanke? Akwai wani abin da kuke duba? Ka yadda cewa kai kana cikin category sun mawaƙan matan tukuna?
Eh, gaskiya.
Ka san akwai ɗan Kaduna ne waƙan kowa komai na mata ne?
Eh.
Eh, ka san sunan shi ba ne, sai categories ne.
Eh, duk na san wayannan. Gaskiya ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda kusan zan iya ce to kaga mu
A kar ka janye, kawai zaɓa. Kana cikin mawaƙan mata ne ko baka ciki? A ba wai a nan ai yaya.
Eh, gaskiya masu gari ne fa.
Eh.
Dole ne masu gari.
Dama akwai waƙar ka masu gari mata masu gari.
Eh to To ga ko ai dole ne, mu 'yan rajin kare hakkin mata ne.
Ok, ka ce rajin kare haƙƙin mata. Me yasa ka zaɓi ka kare haƙƙin mata? Su mazan ba su da haƙƙin da za a kare musu?
Eh, a'a, ai kaga su masu gari ne.
Maza ba su da gari?
So ai kaga yanzu.
Eh mana.
Eh mana.
Ok, mu dawo a ɓangaren abin da ya shafi waƙa. Tsawon waɗannan shekaru akwai wani wanda kila kake ta kallo, salon wane na shigo na same shi a ciki and he has been a role model. Abubuwan da yake sun daɗe suna kamar ƙara mun ƙwarin gwiwa, ina sha'awar abin da yake. Who is that singular person da kake kallo wanda inda so samu ne kana so ka kai matsayin da yake? I don't know ko ka samu dama kun taɓa zama tare da shi ko kuma ka taɓa koyon wani abu ƙarƙashin sa.
Misali kamar
A harkar waƙa da kake.
Nan namun Najeriya?
Duka, ba ni duka biyu, tunda kana da maybe kana da two options ko?
Eh.
Najeriya da waje in ta kama.
Eh, gaskiya ni na waje ne da nake da shi ne. Ka gane? Kamar da lokacin nan ina kwafi da Nelly.
Nelly.
Eh, Nelly da Lima ba.
Okay.
Yawa,
Why Nelly? Me yasa?
Eh, tsarinsa ne mu.
Kamar me a tsarin nasa da ya burge ka yake abin nan? Kamar kage shi yasa nace ana ganin kamar Nelly yana ɗaya daga cikin ɗan yan groups nan da kamar ba su ɗan jin magana. Haka ne kuma ka san kwanakin bayan akwai wasu abubuwa ne da suka ballo daga ɓangaren su Nelly. Kuma can ka musanta cewa kana makarantar na, eh mana, ba sai mun abin nan ba. To ta yiwu akwai maganar a kinji. Me ka fi alfahari da shi a tsawon shekaru 18 da kai kana waƙa?
Eh, to shine gaskiya babu kaman yadda matsayin da na kai. Gaskiya ina alfahari da shi saboda kusan 'yan uwana, iyayena duka suna alfahari da wannan matsayin da nake kai.
The biggest day a rayuwarka ta waƙa, biggest day, biggest show, biggest performance, biggest moment inda ka taba zuwa wanda baka taba tsammanin zaka je ba, ga mana kafin mu tafi hutu.
Wani show ne na taba zuwa a lokacin an gayyace mu ne a matsayin irin upcoming su zo su dan fara sharan fili. Ka gane, kafin asalin main actors din su zo, mawakan. So to da na zo ni duk da dai na zo kusan ƙarshe ƙarshe ne a masu sharan fili din, to kusan performing da na yi a wannan show din kusan sai zamana har aka gama show din ba yi kuma irin performing.
Eh manna.
Eh mana.
Eh manna.
Eh mana.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Alamin GD, wato G Dauda aka Emana, muka kasance tare da shi.
Man.
Lokaci yayi da za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Bayan mun dawo, mawaƙin mata ne dai. Na tabbatar cewa akwai waƙar nan ta mata masu gari. Ku kasance tare da mu, idan muka dawo zai gabatar mana da waƙoƙin da ya shigo da su. To barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a dandalin nishaɗi na yau. Kamar yadda kuka gani a zango na farko inda muke tattauna da baki, muna tare da Al'amin GD daga KD aka A Mana. E mana.
Eh mana.
E mana, karɓi nan, karɓi nan, eh.
Eh mana.
To yanzu tunda ka san mun ce ma semi ne ko kuma full mawaƙin mata ne, a can kana ƙoƙarin jin semi mawaƙin mata, full mawaƙin mata.
Full.
Full mawaƙin mata.
Eh mana.
Eh mana. To mata za a fara da ku ko? Wace waƙa za ka fara? Ina ganin kamar mata Masu gari.
masu gari. Su ne masu gari.
Ga ka ga masu kallo. Maza za mu iya zama daga gefe mu dan kalle ka?
Ba da ba.
Akwai masu liƙi fa.
Ba komai.
To bismillah.
By any means production.
Mata,
Sun ci gari, sun ci gari. Mata in ba ku babu gari, yawan sa kai bijiri, sai mu yi nazari. Allah ban kuɗi in ya tarawa, in Maka da Madina don godewa. Ƙaran arziki mai ɗimbin yalwa, in ƙara godewa, in sake godewa. Allah ka tsare ni kan ɓatawa, Allah gatan duk wani bawa. ‘Yan matan ƙasanmu duk kyawawa, sannan ga wayewa kuma ga ganewa. Mata ni da ku ba ɓatawa, ga wanka a danganin birgewa. Ga ilimi farin ganin gogewa, ko ba sa ɓatawa sai dai kan gyarawa. Mata su ne masu gari, Sun ci gari, Mata in ba ku babu gari, yawan sa akwai bijiri, Sai mu yi nazari.
Masu gari. Sun ci gari. Akwai bijiri. Nazari.
Mata su ne masu gari, Sun ci gari, Mata in ba ku babu gari, yawan sa akwai bijiri, Sai mu yi nazari.
Masu gari. Sun ci gari. Akwai bijiri. Nazari.
Duk wanda ya taɓa ku ban kyalewa, sai na ga yadda ƙarfi ya karewa. Gwamnati don Allah ki yau taimakawa, don Allah agazawa, ba ma son kokawa. Allah ban mata masu yawa, shi makashin maza suke kadawa. Mata yanzu su suke shanawa, suke haskawa, muke kyasawa. Kowa ya yi ba su zai sakewa, mata sai da ku ake zaunawa. In dai ba ku ba gidan zaunawa, har ma a walawa, har ma a darawa. Mata su ne masu gari, Sun ci gari, Mata in ba ku babu gari, yawan sa akwai bijiri, Sai mu yi nazari.
Masu gari. Sun ci gari. Akwai bijiri. Nazari.
Mata su ne masu gari, Sun ci gari, Mata in ba ku babu gari, yawan sa akwai bijiri, Sai mu yi nazari.
Masu gari. Sun ci gari. Akwai bijiri. Nazari.
Ah. Maza kuma na kokawa, eh mana.
Eh mana.
Anya wannan duk wa'annan yawon da kake wa mata kuma wai saboda yanzu ko mu muka taɓa mata yanzu zaka iya mun wani abu?
Mu fa na ga
Yanzu akwai abin da za mu ga Usman a bayan ka nan, akwai abin da zaka yi mana muka taɓa mata, muka yi wani abu, akwai abin da zaka yi ko daɗin baki ne?
Masu gari ne fa.
Kuɗi, mota, gida, mai mata suka baka bayan kai wannan duk wannan yawon da kai dan gayu suna kokawa.
Kar ka damu.
Amma an ce mun wannan waƙa kayi ta da daɗewa, ba a samu sauyin tunani ba?
Ina, har yanzu ina kan buƙata.
Kayi musu ta biyu?
Ai kai ka sani.
Akwai baitukan da zaka iya dan canzawa da zaka yi a yanzu, haka ne?
Ina, muna nan akan matan.
Kalli kamara ka ce ina.
Muna kan matan.
Eh mana.
Eh mana.
To shikenan. Zan barka da masu kallo ka karkare mana shirin da waƙa ta biyu. Ya sunanta?
Ajebota. Sai mai mota.
Ka dawo ɓangaren maza kenan. Ka dawo ɓangaren maza kenan.
A kan Ajebotan kenan.
Eh, an yi balance dai kawai, an yi balance. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Alamin GD wato A mana muka kasance tare da shi, kuma kun ji waƙarsa ta farko, waƙa mata aka ce su ne masu gari, kuma ya ce har yanzu yana kan bakarsa, in zai sake ma zai sake yin tajdidi ko kuma ya sake tabbatar da abin da ya faɗa a wannan waƙar. Da fatan kun nishaɗantu kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon namu, abokan aiki da muka kasance tare da su, nake ban kwana da ku a daidai wannan lokaci, sai kuma gobe ko kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Halin yanzu ga Al'amin da waƙar nan ta A ce Bota sai mai mota. In baka da mota kai ma za ka iya zama ka ɗan kalla.
Sai mai mota.
Mota ba ta hawa yanzu fa, saboda in ma kana da mota sai da kuɗin man mota.
To ita dai ta ce sai mai mota.
Ok.
Eh.
To ta tabbatar yana da kuɗin man mota.
To.
Oh, shi ta ma aje motar mata mota ta matan ce.
Yawwa.
Je ka da Allah ba ruwana.
Ku bi ni kai ku sha labari.
A a aje bota.
Ku bi ni kai ku sha labari.
A a aje bota.
Ajabo, ajabo, aje bota.
A a aje bota.
Ajabo ta ni sai mai naira.
Da wata yarinya fara doguwa ko mai kyawu ta tsaya tana danna selula, sannan tana tsotsan minti, amma fa cikaffa ta huta tun daga na yaba ka zan tosta. Sai na je na ce hello sister, sai ta ce sannu baroda. Bayan ni da ita mun gaisa, ni ko sai ne ta sakin lyrics, tana murmushi tana fara'a. Sai ga wani ya faso da yar mota, daga yin hon kawai ta bi shi, wai za ta je ta shige mota domin rana ya dame ta, za ta je ta shawo AC. Wai tsayuwan ya dame ta, tana kilimin ita a jabota, ita dai za ta je ta dan huta, shi yasa za ta je ta shige mota. Don haka wai sai mai mota, don haka wai sai mai mota. Eh mana.
Ajabo, ajabo, ajebota.
A a ajebota.
Ajabota ni sai mai naira.
A a sai mai naira.
Ajabota ni sai mai mota.
A a sai mai mota.
Ajabo, ajabo, ajebota.
A a ajebota.
Wannan yarinyan ba iya mata dai sai kana da kuɗi ko kuma mota. Damuwar ta ka sa ta cikin mota. In kana da kuɗi ka inganta, kira ta yanzu yanzu za ka ganta. Sanda sanda kamar mai sata, bani bani kamar wani ta baka. Matukar ka nuna kana santa, hata sa maka suna ɗan gata ko babban gaye mai mota. Inda kuɗai da walakanci, lungu loko sako za ka ganta. Shaye-shaye kayan maye, koldin fakalin bolorin shanta. Rayuwarta ta walakanta, samarikanta sun kore ta. Kun san shi fa so ba ƙarya, still na nuna ina santa, sai ta neman wulakanta. Na yi haƙuri ni na barta.
Ajabo, ajabo, ajebota.
A a ajebota.
Ajabota ni sai mai naira.
A a sai mai naira.
Ajabota ni sai mai mota.
A a sai mai mota.
Ajabo, ajabo, ajebota.
A a ajebota. Ajebo, ajebota, a ajebo, ajebota, ajebo, ajebota, a ajebo, ajebota. Kai!
Ita duniya tana juyawa, duniya budurwar wawa, duniya rawan 'yan mata, na gaba ya koma baya. Ni Al'amin mana na samu kuɗi kuma na futa, ga gida fa kuma ga mota, rayuwa ta fa ta sanja. Ha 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 ha, Allah sarki kai a jabota.